Mai ƙarhi ila.
Kallo da sauraro, yanzu muna tare da Bahagon Manca wanda su fafata dambe da Dogo Mai Takwasara ranar Lahadi a gidan damben Ali Zuma da ke Diye Abuja, Najeriya. Wannan dambe za ku fafata dambe na naira 150,000 a gidan Ali Zuma. Bahagon Manca, kuna dambe da Mai Takwasara kuma damben ku kuna yin dambe ɓatacciya. Gashi an Ali Zuma ya haɗa muku dambe na naira 150,000 a gidan damben sa ranar Ladin nan. Ya kake kallon wannan dambe? Ka daga murya.
Assalamu alaikum jama'a, ina yi kowa fatan alheri. Ina so a taya ni da murna. Ni wannan ai ina ganin kamar na ma ci darajar ma'aiki. Saboda Allah yadda inda na saba bi ba ta bace mu darajar ma'aiki. Yawwa. Ni ɗazu ɗazun ne ya kira ni a waya ya ce mun zan yi damben, na ce ni a tafi nake. Ko ba haka ba, saboda ni ma dama ba ya fito. Kuma sai ya ce mun da Dogo za mu yi damben. Dama kuma muna yi kaga ko to me zan jira? Allah ya nuna mana rana, ko ba haka ba.
Ba ka tsoron Mai Takwasara?
Tsoro.
Eh?
A gaskiya yin ta kawai aikin Allah ya ba mu sa'a.
Bahagon Manca, kuna dambe da Mai Takwasara kuma mutane suna ganin yawancin 'yan dambe suna jin tsoron dambe da Mai Takwasara. Kai me yasa baka jin tsoron dambe da Mai Takwasara?
Sa kai na ne, komai yana buƙatar sa kai. Kuma duk wanda ya sa kan shi abu, inda yana so ta kai mai, ya cire tsoro, ya yi da gaske, ko shi ko kai. To in Allah ya yarda da ka riƙe wannan, ni ma shi na riƙe darajar ma'aiki, kuma darajar ma'aiki ni ke da nasara wannan wasan da za mu buga shi.
Banda diye diye, da ina da ina kuke dambe da Mai Takwasara?
Eh to, kaga mun yi dambe da shi a Lagos. Satin ajin ɗan bagon shi ya zo na bige shi, washe gari nan ma aka samu na damben kuɗi. To a nan Allah ba shi sa'a, shi ne kisan da ya taɓa min guda ɗaya. Sannan na zo Katsina, ina Kaduna da aka kira ni na je Katsina na same shi, aka samu da damben 100,000, nan ma Allah ya ƙara ɗora na kan shi. Sannan kuma a nan gidan da aka samu da dambe da shi sati mai zuwa, diye diye kenan ko, a nan ma a nan na fara bige shi diye diye. Yawwa, kaga kenan ina da nasara, ina da gidana ne kenan.
Wato ya zama kisa nawa kai masa kenan?
Amma na yi winner ɗin shi uku.
Kai masa kisa uku. Shi sau nawa ya taɓa buge ka?
Guda ɗaya ne a Lagos.
Misali wannan dambe da Ali Zuma ya sa muku, kusan za a ce dambe ce wanda ta ja hankali. Ya kake gani, kana ganin cewa akwai wani shiri ne ko kuma dai kawai haka nan zaka je ka afka a damben?
Ai na shirya. Sai dai a ƙara Me yasa na ce na shirya?
Wani irin shiri kai?
Ni ko yanzu aka ce ga Dogo na, in dai yin ne ya zan yi, saboda na riga na gama shiri, sai dai in ƙara kuma shiri kuma masoya su taya mu da addu'a. Eh, ko ba haka ba. Amma duk wani shiri na gama shi insha Allah, sai a ƙara.
Misali wannan dambe da za ku fafata da shi a gidan Ali Zuma, za mu iya cewa dambe ce kusan ta huɗu ko ta uku ko damben ku dambe huɗu kuka yi da shi ko dambe nawa kuka yi da shi gaba ɗaya damben ku da Mai Takwasara?
Ai gaskiya ta fi huɗu, tunda ko kisa ai uku na mai.
Eh to, dambe nawa kuka yi gaba ɗaya?
Kaga na bige shi, da na bige shi a jiya a tam ɗin da na fara bige shi, ya so ya rama amma Allah bai ba shi sa'a ba. Kaga mun yi damben kasuwa kenan, bayan na bige shi na ba shi fansa, mun yi dambe biyu. Sannan idan muka wani damben safe, in baka manta ba ma, muka yi rakas, shine ake cewa ya rama, kuma dambe muka koma ko a filin ba rama ya ba. Kaga damben da muka yi da shi ta tafi shida ko bakwai.
Misali a damben da za ku fafata da Mai Takwasara ranar Ladin nan, wanne salon dambe za ka yi wa Mai Takwasara?
Salon dambe kala kala ne, Jamus ɗin ne ya yi da turuwa. In wata hanyar ta ƙi akwai wata hanya, in wata hanyar ta ƙi akwai wata hanya, darajar ma'aiki akwai nasara.
Mutane suna ganin cewa yanayin yadda kake dambe da Mai Takwasara kamar kawai kai kana kaiwa kawai kana kai duka ne Allah yake baka sa'a. Irin wannan kalar damben zaka yi ko kuma zaka canja salon dambe?
Ai duk dambe dama duka ake so ya bige mutum, ko ba haka ba? Kowa na da kalan yadda zai iya damben shi ya fita. Ni na sanin kenan yadda nake na samu nasara, kuma ko da waye kuma ko waye insha Allah zan yi winning ɗin shi darajar ma'aiki.
Misali a wannan dambe kana da masu gidaje, ka kira masu gidajen ka ka gaya musu ko kuma dai kawai baka kira su ba, haka nan zaka je kai tsaye?
Dole ne ai wannan kuma, amma dama ai yau ne abin aka sa wannan wasa. Yau da muna Kaduna ko yau aka kira ni aka gaya mun. Sai dai duk wani shiri da zan ƙara yi yanzu ne zan ƙara ɗaura yin wannan shirin insha Allah dan ganin na yi nasara wasan da zan buga insha Allah.
Misali zan iya cewa misali ita wannan dambe kusan ka ɗauke ta sana'a, kuma duk ɗan dambe dama haka ake so ya ɗau dambe sana'a.
Haka.
Kai ya kake kallon dambe a matsayin da kake ɗaukar dambe yanzu?
Yanda nake ɗaukan dambe gaskiya, yanda ka faɗa, dambe sana'a ce. In dai har ka yadda za ka yi, to fa komai yana sai ka bashi muhimmanci. Dan ni ma a daidai yanzu wannan lokacin, to fa komai nake aka ce yanzu ne damben nan fa garanti zan ba komai in je ne, saboda ita nake, ita na sa gaba, darajar ma'aiki kuma za ta biya ni.
Mutane suna ganin kamar kana da sa'a a wajen manyan 'yan dambe. Wani ya me sirrin?
Ai har yaran, ai wallahi har yaran kowa ni fa tun daga ƙasa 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 na fara, kuma Allah ya ɗora ni kuma ta kai mun har saman manya. Haka zan je kama babba ne, ai ba zai yiwu ba. Sai na fara daga ƙasa ƙasa, daga ƙasa ƙasa komai ake fara. To yanzu sa'anni na ma waɗanda zo na samu a ciki, in na zo na nuna me sai su nuna mun a'a, ai ni yanzu ba a layin su nake ba. To kaga wannan duk wani ne na Allah, ba ni ne magana ko ba da kuma wannan sa kan na da nai ina faɗa, wannan sa kan na da nai shi ke taimako na imana.
Mutane suna ganin kamar wato kayi hauzara a dambe Mai Takwasara. Mutane suna ganin kamar shekarun ka bai kai a ce ka fara kama Bahagon Mai Takwasara ka. Wai farkon kama ma Bahagon Mai Takwasara, me yasa ka kama Bahagon Mai Takwasara, me sorry, Mai Takwasara kai, me yasa ka kai zarra, me yasa ka fara kama Mai Takwasara?
Kaga Mai Takwasara yana dambe da mai gidana ne ma, ko ba ka ba?
Waye mai gidanka?
Bagon Shagon Sanda. To yana dambe da shi, akwai wani damben mota a Kano da ya mishi, ana dambe hannu yake raba mutum ko. To a damben kowa ya gani ko sai sa kafa ya shuru mai gidana. Kaga wannan abun yayi a gabana, kuma duk da yi wannan abun Allah bai dora shi kan bago ba. To ni kuma wannan abun yana da gaskiya abun da na riƙe shi a rai, na ganin sai na yi dambe da shi, kuma na riƙe shi, kuma buri na yanzu ya cika. Ko yanzu alhamdulillah na yi dambe da shi, na bige shi, na ƙara yi, na bige shi, na ƙara yi, na bige shi.
Haka ne.
To me rage? Dan bagon shi ma haka, shi ma ya zo ya ƙara waɗuwa, shi ma ya ƙara zuwa ƙara waɗuwa. To me ya rage kuma?
Kisa nawa kai wa bagonsa?
Kisa uku ne mai.
Shi kuma ya maka nawa?
Ya fi bige ni, amma ni ma kisa uku ne mai garanti.
Haka ne. Misali a wannan dambe da za ku fafata still ne da shi Mai Takwasara, kamar yadda na gaya maka dambe sana'a ce, kuma ka ɗauke su kuɗi aka sa muku naira ɗaya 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 har 150,000, kuma ka ce kana da ƙwarin gwiwa a cin wannan 150,000. Misali idan bayan wannan dambe da za ku fafata, ya kake ji, ko kuma in ce ya ka ɗauki a zuciyanka, ya ka ji wannan yin wannan dambe da za ku yi?
Eh, a raina
Kana jin wani ɗarɗar ko kuma baka ji?
Ai ba wani ɗar a raina dai, ina ji ga aikin da na saba nan ya to.
A zuciyarka kana jin kawai za ma ka buge shi?
Insha Allah ya ma darajar ma'aiki wannan 150 ɗin ma na kawo ta. Darajar ma'aiki sai na sa ta cikin wallet ɗina insha Allah.
Misali ana ganin yaƙin damben nan kamar ya fi Jamus da Gurmaɗa. Me isa kuka fi fafata tsakaninku da Gurmaɗa?
An ce su ne shegun, ko ba haka ba? Mu kuma Jamus dama wanda ya isa mu shi muke so mu gani mun kawo ƙarshen shi ko ma waye.
Misali ana ganin Gurmaɗa da yawansu ba sa shaye-shaye, amma ana ganin da yawan 'yan dambe suna shaye-shaye. Me isa Gurmaɗa ake ganin kan ba sa shaye, me yasa kuma sauran 'yan dambe suke shaye-shaye?
Gaskiya ba gaskiya ba ne a ce Gurmaɗa ba sa shaye-shaye, kawai dai sai dai wanda na shi ya fito fili, ko ba haka ba? Mana.
Misali harkar shaye-shaye a harkar dambe harka ce wanda da yawa wasu 'yan dambe suna yi. Wanne jan hankali za ka yi musamman 'yan dambe masu tasowa yanzu wanda tun kun ɗauke da sana'a su rage shaye-shaye, musamman za su shiga filin wasa?
Gaskiya ne, ko ni yanzu gaskiya shaye-shaye na ɓata mana rai, ko ba haka ba? Gaskiya ne. Insha Allah yana mai jan hankalin 'yan uwana, abokan sana'a na da ma waɗanda suka ƙara shaye-shayen nan a rage shi, ko ba gaskiya ba? In ka zo wajen sana'anka to ka bata muhimmanci shine, ko ba haka ba?
Haka ne. Misali Ali Zuma kusan za mu iya cewa yana alfahari da kai a dambe, duk sanda ya kira ka a dambe za ka ci. Wani sako za ka miƙa Ali Zuma?
Eh, Ali Zuma yana gaida shi da shi da Lawali shi ina gaisuwa, fatan alheri, kuma insha Allah ina nan zuwa, ina nan zuwa da kuma.
Tun yaushe za ka je? Yan kallo Tabbatar za ka je.
Insha Allah. Insha Allah ta ranar Asabar zan shiga dan daidai darajar ma'aiki insha Allah, kuma Allah ya ba mu sa'a da rabo. Ina gaitan kowa da kowa, abokan arziki da yan kallo, kudu da arewa da gurma.
Kana da masu gidaje, Bahagon Manca. Wanne sako ina so ka lissafa min masu gidajen ka wanda kake ji da su?
Duk cikin masu gidajen ni na banda Manca da Bahagon Shagon 'Yan Sanda, ba wanda nake ji da shi kamar mai gida na Polis, saboda shi ne mai kyautar umara sakamakon na yi dambe da Garkuwan Cindo shekaran da aka naɗa mai sarautar nan na Kano, ko ba haka ba?
Wane ne sunansa?
Mai gida Polis na Babu Buhari shi ne mai kyautar umara, kuma insha Allah yana nan ya ce mu yana da burin da ya cika mu ka dole zan ji da shi, ko ba haka ba? Na biyu su kuma a cikin 'yan dambe yana da Shamsu Ɗan Zaki, ko ba haka ba? Shamsu shi ne ya ja ni muka je Lagos, ya ce kuma komai da kwasarin da na bige a Abuja an yi zo Lagos dan ƙara mai, kuma ya zo na kuma ƙara mai. Kaga wannan shi ma zama mun record, ba ƙarya.
Haka ne. To ƙungiyoyi fa na dambe?
Ƙungiyoyi akwai ciyaman ɗan Liti, ina gaida shi, ina akwai ciyaman Tambuwal, ina gaida shi, akwai Fiyalu na Kaduna, shi ma duk ina gaida shi, ko ba haka ba?
Idan muka zo ƙasa ƙasa kuma, yaran ku, wani saƙo zaka miƙa yaran 'yan dambe?
Ni ba abin da wuce in ce kowa da yara da manya, abin da kake kawai ka bashi muhimmanci. In dai ka bashi muhimmanci, to kai ma fa sai ya amfane ka, saboda komai ana so ka yi da gaske, ko ba ka ba? Eh.
Bahagon Manca, misali zan so mutane su san cewa da Bahagon Manca muke tare, saboda kaɗan yin wani kirayi na cika baki akan Mai Takwasara.
Kai, babu da na waye dogo ya waɗi ya waɗi ya waɗi waye dan Bago Mai Takwasara ya faɗi ya ƙi sai da manya manya. Wallahi ina faɗa ma da in gudu, wallahi gwara ƙashi wuya na ya kai. Ai ni maki gudu ni sago na Bago 'Yan Sanda dan fati dokin dore ba inda yana ganin Shamsu Ɗan Zaki, inda yana ganin dan Aliyu dan Shago dan fati dokin dore ba, ai gudu babu tsoro ba, inda yana ganin da dan mutan Kaduna.
Ya saba da kaza, ya saba da shida.